Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, tuni wasanni suka ci gaba da gudana a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da ake ci gaba da kai kawo kuma ana ta ci gaba da ba ta kashi a wannan babbar gasa ta ajin Premier na ƙasar Ingila bayan manya-manyan wasanni da ƙungiyoyi suka fafata. Yayin da mun gaice ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ta shammaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, inda ta doke ta har da ci 3-1. Kazalika wanda suke saman teburi ma dai an wato fafata wasa tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, inda a ƙarshe dai ƙungiyar ta Arsenal a karan farko a wannan kakar ta yi barin maki. Kazalika kuwa Manchester United ta ci gaba da jan zaranta bayan tafiyar Cristiano Ronaldo kuma bayan hutun wasanni a gasar cin kofin duniya, yayin da ƙungiyar a halin yanzu take ci gaba da yunkuri don ganin ta shiga cikin jerin kungiyoyi guda huɗu na farko za su dangana kuma su fafata gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ana dakon karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ranar wato Alhamis ɗin nan mai zuwa, inda a nan ne za a san tazarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a halin yanzu za ta bayar a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To mai duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin wasanni da lissafin, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, wanda a daidai wannan lokaci fa ko da mutane ba sa gani, mutane ba ma sai sun sanya kwalabe a idan su za su ga cewar ƙungiyar ta Liverpool tana cikin matsala ba. Liverpool dai karar a fili a halin yanzu tana cikin matsala ko shakka babu, bayan irin waɗannan ƙalubale daban-daban da take fuskanta a wannan kakar. 'Yan wasan ta na gaba ma, wanda a nan ne ƙungiyar ta kashe maƙudan kuɗaɗe a baya-bayan nan, ba ma sa iya zira ƙwallon a halin yanzu. Kamar yadda muka ga ɗan wasa Muhammad Salah da kuma wato Darwin Núñez irin barin damammaki da suke a gaban raga. Hakan ya tabbatar da cewa fa akwai aiki a gaban ƙungiyar ta Liverpool ko shakka babu. Ƙungiyar ta Liverpool a filin wasa na wato Community Stadium a can wato Brentford din an doke ta da ci 3-1 wannan wasa da suka fafata, inda a nan ma dai mun ga hukunce-hukunce da Jurgen Klopp yanke, yayin da a hutun rabin lokaci ya sauya dan wasa Virgil van Dijk dan ganin ya sauya irin salon wasa da yake son ya taka. Duk da cewar ƙungiyar ta Brentford tana kai hare-hare, tana saka ƙwallo a iska don ganin 'yan wasan ta sun dasa ƙwallo da ka, amma duk da haka ya sauya dan wasa wato Virgil van Dijk. Shi ko Ibrahima Konate da aka bar shi a filin wasan ya zira ƙwallo a ragarsa, kuma ya zo daga baya a iya cewar ma ya ba da kyauta wa ƙungiyar ta Brentford ta ƙara zira ƙwallo, inda a ƙarshe dai ƙungiyar ta Liverpool ta sha kashi. Dama farkon wannan kakar dai alaman tambaya ya kasance sosai akan ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Liverpool ko shakka babu, tunda mun ga ya ce ƙungiyar ake ta ci gaba da zira mata kwallaye akai-akai. Bayan hutun wasannin gasar cin kofin duniya, ko shakka babu ƙungiyar ta lashe wasanni guda biyu, karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Aston Villa da kuma kara da ta da Leicester City, inda mun ga ya ce a karawarsu da Leicester City ma ƙungiyar ta Liverpool bata samu nasarar zira ƙwallo ba da kanta. Dan wasan baya na ƙungiyar ta Leicester City shine ya ta zira kwallaye, yayin da a ƙarshe ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasara. Amma fa sai dai wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Brentford, ƙungiyar dai bata tafka wasu kurakurai ba kuma ta yi amfani da damammakinta a wannan wasa da suka fafata. Ko shakka babu, idan ka kalli tsakiyar filin wasa na ƙungiyar ta Liverpool, za ka yi tunanin cewar fa lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ta ce fano dan wasan tsakiya tun kusan shekara ta 2018. Kuma in ka kalli yanayin da suke fafata wasa, ka san shekaru sun kama su. Dan ka kalli dan wasa Jordan Henderson, ga Thiago Alcantara wanda shi din ma shekarunsa sun riga sun ja, ga kuma Naby Keita wanda yau yana rauni gobe ma na rauni, ga Arthur Melo da suka ce fano daga Juventus, shi ma har yau mintuna 13 kace lifafata a ƙungiyar ta Liverpool. A kowane lokaci idan mai horaswa ya gina kungiyarsa kamar yadda mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya gina kungiyarsa ƙarƙashin amfani da wato kuzari na 'yan wasa, wanda shine ke tasiri don ganin ƙungiyar ta samu nasara a kodayaushe, dole fa idan shekaru suka ja su nuna gajiya kuma su wato ba da wuri don ganin sun ci gaba da fama da raunuka daban-daban. Ga Diogo Jota a halin yanzu yana ɗakin jinya, ga ɗan wasa Naby Keita kamar yadda na faɗa farko, Fabinho kan ma a karawar da ƙungiyar ta Brentford ya dawo filin atisaye shi ma bayan ɗan makonni da ya shafe na jinya. Thiago Alcantara ma daga ya zaran an fafata wasa ɗaya biyu uku zai koma ɗakin jinya, duk da cewar bai daɗe na taka leda a ƙungiyar ta Liverpool ba ko shakka babu. Ga ɗan wasa Diogo Jota shi ma har yanzu yana jinya. Luis Diaz kamar ya fuskanci koma baya ne, wanda hakan ya sanya Liverpool ɗin ta koma kasuwar 'yan wasa ta ce fano Cody Gakpo. Kaga hakan ya nuna cewar fa ƙungiyar ta Liverpool a halin yanzu gaskiya akwai matsaloli a al'amarin ta ko shakka babu.
Akwai jan aiki a gaban mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin Jurgen Klopp, wanda da a baya ana ganin cewar ƙungiyar watakila bayan waɗannan hutun wasannin ƙasashe na gasar cin kofin duniya da ta samu za su iya shawo kan abubuwa don ganin sun samu nasara kuma sun dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Amma gaskiya bisa ga dukkan alamu a halin yanzu hakan fa zai yi wuya gaskiya ya samu. Duba da cewar ƙungiyar ta Liverpool ɓangaren tsaron baya da kuma ɓangaren tsakiyar fili akwai aiki. Cody Gakpo kaɗai ba zai iya ba ƙungiyar ta Liverpool abin da take buƙata a ɓangaren tsakiyar fili da kuma ɓangaren tsaron baya ba. Duk da cewar suna da mai tsaron raga wanda mai nagarta ne a kodayaushe, Alisson Becker, amma fa sai dai a kowane lokaci in har aka ci gaba da kai hare-hare daban-daban wa mai tsaron raga, dole ba a wani mataki ya ba da guri wa kowace ƙungiya ce ta samu nasarar zira ƙwallo kuma ta duke kungiyarsa, ko shakka babu. To bayani kenan dangane da ƙungiyar ta Liverpool, kuma za mu jira mu gani a ci gaba da yunkuri da take yi bayan ɗaukan Cody Gakpo. Ana ci gaba da alakanta ta da wasu 'yan wasan tsakiya wanda ana ganin watakila idan abubuwa suka tafi yadda take so ta samu ta ƙara jefin wani ɗan wasan tsakiya dan ganin ya zuwa tallafa mata kuma ta samu ta cimma burinta da sanya na samun tikitin fafa da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Mu tsallake karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, wanda ƙungiyar ta Brentford ko shakka babu ta cancanci yabo na musamman ƙarƙashin jagorancin mai horas da ita Thomas Frank, wanda a wannan kakar ƙungiyar sa tana taka rawar gani. Ta doke Manchester United da ci 4-0 a filin wasanta, ta dangana Etihad ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City har da ci 2-1 a filin wasa na Etihad din, yayin da a nan ma dai mun ga ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kuma ta yi canjar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a karawar da suka yi, inda wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne kadai ta mai wato samu nasarar doke ƙungiyar ta Brentford cikin sauƙi ma za a ce, duba da cewar Arsenal din ta warware ta kuma ta casa ta yadda ya kamata, ko shakka babu. To mu tsallake bayani dai dangane da ƙungiyar ta Brentford wanda ta cancanci yabo saboda irin wannan rawa da ta taka a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta wato Liverpool. Mu dubi karawar wasanni da aka fafata a ranar Talata nan, a inda mun ga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, inda a wannan wasa fa akwai alaman tambaya daban-daban da aka sanya musamman dangane da yanayin alƙalancin wasa. Mutane da dama sun sanya alamomin tambaya dangane da yanayin yadda alƙalin wasan ya tafiyar da wannan wasa. Ko shakka babu ya yi ta rabon kati wanda a ƙarshe ya tafka wasu kurakurai wanda magoya bayan Arsenal tare da mai horar da 'yan wasan Arsenal ɗin gabaki ɗaya Mikel Arteta, wanda shi ma ke kan layi, har suka kusa wato ba hamata iska shi da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Newcastle United, yayin da a ƙarshe a garkare wannan wasa 0-0. Ko shakka babu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta mamaye wannan karawa, kuma da aka ƙara mintuna 5 a ƙarshen wannan wasa abin ya ba wa kowa mamaki, duba da cewar an yi tsammanin za a ƙara aƙalla mintuna 10 saboda irin yanayin ɓata lokaci da 'yan wasan Newcastle United ɗin suka dinga a wannan karawa, amma sai dai a ƙarshen mintuna 5 kacal ƙungiyar ta Arsenal ta samu. Ko shakka babu ba ƙungiyar ta Arsenal a wannan kakar ta lashe wasannin da ta fafata a gida gabaki ɗaya, amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ta iya ƙoƙarinta don ganin cewar ta hana ƙungiyar ta Arsenal zura ƙwallo a raga, kuma a karkare wannan wasa 0-0 babu ƙwallo a ragan. Ku shakka babu ƙungiyar ta Arsenal ne ta kai hare-hare, ta matsa ƙaimi don ganin cewar ta samu ta balla wato ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Newcastle, amma sai dai hakan bai samu ba, inda a ƙarshe dai kamar yadda ka ji bayanan sun fito an yi ta wato ƙorafe-ƙorafe dangane da yanayin yadda alƙalin wasan ya tafiyar da wannan wasa, inda a ƙarshe dai aka sulhunta kuma ƙungiyar ta Arsenal ta ƙara wato tazara da ke tsakaninta da Manchester City zuwa maki 1, duba da cewar Manchester City a ranar Alhamis ɗin nan za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea a wasan da za su fafata. Ko shakka babu dai ƙungiyar ta Arsenal dole ta ji takaicin wannan sakamako da suka yi a karawa da ƙungiyar ta Newcastle United, duba da cewar ƙungiyar ta so ta shiga tazarar maki 10 tsakaninta da Manchester City kafin Manchester City din ta fafata wasa. Duba da cewar Manchester City ne a halin yanzu kacal ƙungiyar da take bin su a baya sau da kafa dan ganin cewar ta wato fafutuka ita din ma ta hana ƙungiyar ta Arsenal lashe kofin hankali a kwance kuma kai tsaye, wanda mun ga Manchester City ita ma da take ci gaba da tafka kurakurai a baya bayan nan. Kafin mu je kan ƙungiyar ta Manchester City, a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi amfani da damammakin ta gabaki ɗaya da ta samu, musamman ma a makon wasanni da ya gabata a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, inda a wannan mako jerin kungiyoyi guda huɗu daga cikin ina ga takwas na farko gabaki ɗaya duk sun yi canjaras ne a wasannin su, inda ƙungiyar ta Arsenal ne kacal ta samu nasara. In ka duba al'amarin wanda hakan ya tallafa ƙungiyar ta buɗe tazarar maki 7 tsakaninta da ƙungiyar ta Manchester City, yayin da halin yanzu ya kai maki 8 saboda wannan canjaras ɗin. Ko shakka babu 'yan wasan Arsenal fa halin yanzu sun riga da sun girma, duk da cewar in ka duba shekarunsu a takardu zaka ga cewar 21, 22, 23 ne, amma sai dai abin da Mikel Arteta saƙon da isar a cikin zukatansu Ya sanya suna taka rawar gani kamar wasu 'yan wasa wanda sun riga sun girma, sun kai matakin su goga kafaɗa da mashahurai kuma fitattun 'yan wasa a duniya, wanda ko shakka babu mun ga yadda suke ɗaukan damammakin su a lokacin da ya kamata. Amma fa sai dai dama irin wannan sakamako yana faruwa sau ɗaya a lokaci guda, wanda za su wato ci gaba da matsakami don ganin sun samu abin da suke buƙata, amma sai dai ba zai samu ba. Saboda me? Saboda ba lokacin da za a same shi ba. Amma duk wata ƙungiya mai nagarta a wasa na gaba nan ne za ta sake nuna iyakar iyawanta, kuma ta tuna wa duniya cewar fa wannan ƙungiya ba wai wasa ɗaya ba ne kacal, wasan da zai sanya a yanke hukunci dangane da ƙalubale da suke ci gaba da wato kawowa na lashe gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. An fafata wasanni mako 18, Arsenal tana ci gaba da kasancewa a saman teburi, kuma lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ta Arsenal ta taɓa makalewa a saman teburi zuwa wasanni mako na 18 kakar wasan da ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne ba tare da an doke ta ba ko wasa guda. Amma ba sai dai a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta kwashi maki a hannun ƙungiyar ta Arsenal har guda uku baki ɗaya karawar da suka yi a filin wasa na Old Trafford a wato 'yan watannin da suka gabata. Inda a nan ma dai mun ga yadda abubuwa suka kasance a wannan kara, sai kuma wato tashi da ta 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton, yayin da halin yanzu ma ta canjar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United, inda waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya sauran wasanni da fafata a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila ta samu nasara a waɗannan wasanni gabaki ɗayansu ko shakka babu. To mu tsallake karawar ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wanda har yanzu ake ci gaba da kai kawo dangane da abin da ya faru a wannan wasa. Mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth. Bayan fafata wasannin gasar cin kofin duniya da aka dawo, idan ka kalli jerin jadawalin wasanni da Manchester United din za ta fafata, ko shakka babu dama ya kamata a ce ta samu nasara a waɗannan wasanni, don waɗannan wasanni sun zo mata kamar a garaɓasan maki ne. Karawa da Burnley, mun gani da United ta doke Burnley, ta je ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato idai ba ta je kara da wasu jerin kungiyoyi gabaki ɗaya wanda ya kamata a ce dama ta doke su ne, kama daga kan ƙungiyar ta Burnley a wasa na farko da suka fafata bayan gasar ta cin kofin duniya, inda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth. A yau ga kuma karawa da suka yi da Wolves da dai ɗayan ƙungiyar ta fafata, wanda wannan bayani ya kwanta min dangane da ɗayar ƙungiyar da Manchester United ɗin ta doke ta a wannan kakar a karawar da suka yi Nottingham Forest a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duka waɗannan wasanni United ta samu nasara, kuma tana da wasa guda da za ta fafata a gasar cin kofin FA da kuma gasar cin kofin Carabao kafin ta dawo ta ci gaba da taka leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ko shakka babu Erik ten Hag ya shirya wannan ƙungiya wanda a halin yanzu ta fara amfani da damar ta ita din ma dan ganin cewa a kodayaushe in har za ta kara da wata karamar ƙungiya tana ɗiban maki a hannunta. Tun bayan ficewar Cristiano Ronaldo dai a iya cewar lokaci yayi da dama Erik ten Hag zai kwantar da hankalinsa a cikin wannan ƙungiya da zai dinga zaɓen 'yan wasa ba tare da mutane sun sanya alaman tambaya ko kuma an yi ta cece kuce da kai kawo dangane da irin jerin 'yan wasa da ya ɗiba wanda za su taka leda ba, saboda babu wani matsin lamba, kuma duka 'yan wasan da ya ɗiba kowa yana buƙatar taka leda don ganin ya tabbatar da gurbinsa na taka leda a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Mun ga da mai horaswan ya sauya wa Luke Shaw gurbin taka leda, kuma Luke Shaw a halin yanzu yana taka rawar gani, duk da cewar a karawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din da ta yi da Bournemouth, Luke Shaw ya kuma wato gurbinsa na lamba 3, kuma mun ga irin wato ƙwallo da ya ɗauka na ganin cewar ya kai wannan ƙwallo har Manchester United din ta zira wannan ƙwallo, kamar yadda shi Luke Shaw din ya iya ƙoƙarin sa don ganin shi da karan kansa ya kai wannan sako kuma ya isar da shi ko shakka babu. Casemiro a wannan kakar bayan danganawarsa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, an yi ta bayanai na cewar ya dangana Manchester United ne saboda wato kuɗaɗe da United ta kawo kontragi mai romo, wanda hakan ya sanya amince da wannan kontragi ya dangana ƙungiyar ta Manchester United. Amma ko shakka babu Casemiro fa baya hutawa kuma baya ɗauke kafansa akan wato filin ciyawa, inda a kodayaushe yake taka leda ƙungiyar, yana nuna iyakar iyawansa kuma yana taka rawar gani ko shakka babu. A wasannin baya bayan nan dai, musamman bayan gasar cin kofin duniya, Casemiro ya nuna wa duniya iyakar iyawansa, kuma tuni muka ga 'yan jaridar ƙasar Ingila sun fara yaba irin gudumar da wannan dan wasa yake ba Manchester United din a wannan kakar. Kuma mai horas da 'yan wasan Manchester United din, kamar yadda ke faɗa a irin salo da ƙungiyar ta Manchester United take taka a kodayaushe, ya bayyana cewar Casemiro yana aikata aiki da yawa wanda hakan yake nuna cewar yana tallafa ƙungiyar ko shakka babu. Dukkan jerin 'yan wasa da Erik ten Hag ya ɗauko suka zo wannan ƙungiya, ina ga Anthony ne kawai har yanzu bai fahimci bakin zare ba, amma sai dai Eriksen yana taka rawar gani, ga ɗan wasa Casemiro da kuma Lisandro Martinez wanda a kodayaushe suka samu dama suna taka rawar gani a cikin wannan tawaga ta ƙungiyar ta Manchester United, wanda mun ga yadda ɗan wasa Lisandro Martinez shi ɗin ma ya dawo cikin tawagar na Manchester United da wato sarƙarsa ta zinari bayan lashe gasar cin kofin duniya Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta yi. To Manchester United dai bayan wasanni biyu da za ta fafata a gasar Carabao da kuma gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda ina ga ta riga da ta gama share hanya don ganin cewar fa ta ƙara gwada wa duniya cewar fa har yanzu tana nan kuma tana yunkuri don ganin cewar ta farfaɗo ta shawo kan abubuwa. Amma fa sai dai har yanzu babu wani bayani mai nagarta da ke fitowa dangane da asusun ƙungiyar, duba da cewar ƙungiyar tana fuskantar wani ɗan ƙalubale na rashin kuɗaɗen kashewa, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu, inda a nan ne take buƙatar sabon ɗan wasan gaba bayan ficewar ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda muka ga tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta gabatar da shi a gaban dubun dubatan magoya bayan ta da suka halarci wannan fili don ganin Cristiano Ronaldo ya sanya rigar ƙungiyar su ta Al Nassr, ko shakka babu. To bayani kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda take ci gaba da fafutuka na ganin cewa ta samu gurbin taka leda a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Mu tsallake bayani dangane da ƙungiyar ta Manchester United, mu dubi jerin wasanni da za a fafata a ranar Laraba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya za ta kara da Nottingham Forest. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United za ta barje gumi da West Ham United ƙarfe 8 da minti 45. Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ƙarfe 9. Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ƙarfe 9. Yayin da wannan wasa karawar ƙungiyar ta Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham, ina ga shine wasan da zai fi jan hankali, duba da cewar Crystal Palace din ko shakka babu mun san ƙungiya ce wanda kowa zai kara da ita ya san fa cewar akwai wasa mai dumi a gabansa. Kuma kamar yadda abin da ya faru da ƙungiyar ta wato Tottenham a wasan da ta fafata baya baya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, ko shakka babu mai horarwa Antonio Conte zai so kungiyarsa ta ɗauki fansa a wannan kara da za ta yi da ƙungiyar ta wato Crystal Palace a daidai wannan kafar. Tottenham dai a wannan kakar ta fuskanci ƙalubale, inda rashin nasara da ta yi a hannun Aston Villa shine rashin nasara na huɗu da ta cikin wasanni bakwai a gasar ajin Premier da suka gabata. Kaga kuwa akwai jan aiki a gabansa bayan makudan kuɗaɗe da wato shugaban ƙungiyar Dani Levy ya fitar na ganin cewar sun ce fano 'yan wasa har kusan fan miliyan 172, wanda a tarihi Tottenham ba taɓa kashe wannan makudan kuɗaɗe a kasuwar 'yan wasa ba sai ƙarƙashin jagorancin Antonio Conte. Antonio Conte har yanzu yana korafi dangane da irin jerin 'yan wasa da ke da shi a tawagarsa, wanda ko shakka babu inda wata babbar ƙungiya ne a cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wato na saman teburi, kama daga Manchester City, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Chelsea ko kuma Manchester United ko Liverpool suka samu irin wannan kasuwa da ƙungiyar Tottenham ta samu, ko shakka babu za a mata dariya. Da Richarlison ya zo wannan ƙungiya ne a matsayin dan wasan da kawai zai zo ne tallafa Harry Kane, wanda a ƙarshe saboda rauni da dan wasa Kulusevski yake ci gaba da samu shine ba da damar Richarlison yake taka leda, wanda shi ma halin yanzu yana rauni. Ivan Perisic ba wani dan wasa ba ne wanda zaka kalle shi ka ce zai ba da guduma kuma ya tallafa wata ƙungiya na ganin ta lashe wannan kofi. Kai Basuma kan ma bayan zuwansa ƙungiyar, Antonio Conte ne da kansa yake korafin cewar dan wasan baya fahimtar saƙon da yake isar masa dan ganin ya ba da irin abin da yake buƙata a filin wasa. Kaga dai duk dai Antonio Conte shi wannan abu kuma ƙarshe kamar ya zo ya yi nadama saboda mai bai samu abin da yake buƙata ba dangane da jerin 'yan wasansa. A koda yaushe Tottenham tana son kwanciya a gida ne dan ganin ta ba da ƙwallo a abokiyar karawanta, an kai mata hare-hare, wanda a ƙarshe sai ga ta zo ta samu nasara da kyar. Karawan da ta fafata wasanni takwas da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duka waɗannan wasanni a hutun rabin lokaci ƙungiyar Tottenham Hotspur tana baya, inda sai bayan hutun rabin lokaci ne take dawowa cikin wannan wasa dan ganin a ƙarshe ta zo ta samu nasarar doki abokan karawanta a wannan wasa. Za dai mu jira mu ga za ta kasance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da Tottenham din, duba da cewa Tottenham akwai jan aiki a gabanta. Kazalika ranar Alhamis karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kalubale ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, tazaran maki 7 8 yanzu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. In ta nasara za ta rage ta wannan tazara. Chelsea, wanda take fuskantar matuƙar ƙalubale ita din ma ƙarƙashin jagorancin Graham Potter, tana sane da cewa fa dole ta samu nasara in har tana buƙatar kasancewa ƙungiyar da za ta dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Erling Braut Haaland yana zira kwallaye, amma ƙungiyar ta Manchester City ba ta zuwa ko ina. Saboda me? Saboda irin abubuwa da suka sassauya a cikin ƙungiyar, wanda hakan ya sanya a kodayaushe damuwar su kawai su nemi Erling Braut Haaland ne su bashi ƙwallo ya zira, kuma a ƙarshe ƙungiyar bata zo ta samu abin da ake buƙata ba. Manchester City dai akwai jin aiki a gabanta, kuma dole ne ta fara samun nasarori a wasanni akai-akai, duba da cewar in har tana so ta ci gaba da tafiya sau da kafa tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal tserewa take a hankali a hankali.
Dole Manchester City ta tashi a bacci in har tana so ta raka ƙungiyar ta Arsenal su je wato su fafutukan neman lashe wannan kofi. Amma har ƙungiyar ta Manchester City ta gagara samun sakamako a karawar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, to fa akwai aiki a gabanta. Kazalika ita din ma Chelsea ba a bar ta a baya ba, akwai jan aiki a gabanta a wannan kakar saboda irin kuɗaɗe da suke fitarwa suna kashewa, nan ma fa abin tsoro ne. Duba da cewar in har ƙungiyar bata samu ba ta gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa ba, nan ma fa akwai aiki a gaban ƙungiyar tare da mahukuntan ƙungiyar ko shakka babu. Kungiyar ta Chelsea dai har yanzu ita ma tana kasuwa, inda tuni muka ji ta kulle yarjejeniyar ɗaukan dan wasa Badiashile da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Monaco akan kuɗi euro miliyan 38. Ga kuma yunkuri da take ci gaba da ganin ta ce fano Enzo Fernandez, duk da cewar ƙungiyar ta Chelsea bata ce fano dan wasan gaba mai nagarta wanda ake ganin zai shiga cikin wannan ƙungiya tallafa mata dan ganin ta samu tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai ba. Za mu jira mu ga wannan kara tsakanin Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Manchester City a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila a filin wasa na Stamford Bridge da misalin ƙarfe 9 a ranar Alhamis. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa. A koda yaushe muna godiya da gudumar ku 100%, sai an jima.